To baba, bari mu fara da labarin da gwamnatin tarayya take cewa ta sha alwashin murƙushe ta'addanci gami da sata da garkuwa da mutane a faɗin ƙasar nan. Wanda shugaba Bola Tinubu ya aiki da saƙo ne ta hannun sakataren gwamnatin sa, wato George Akume, a jiya, jim kaɗan bayan nasarar da sojojin Najeriya suka samu ta ceto fiye da mutane 350 daga hannun 'yan Boko Haram a garin Ngoshe da ke jihar Borno.
Kin san kullum mai girma shugaban ƙasa yana ƙoƙarin ya fito da kalamai za su kwantar da hankalin 'yan Najeriya.
Na'am.
A yau a samu nasara ne, a ɗinke nan, gobe nan ya ɓarke. Haka ake ta fama a da'irar tsaro na Najeriya.
Haka.
Sai ki ga sojojinmu sun yi nasara, sun kuɓutar da mutane, har 'yan sanda ma a wannan karan da yake watakila ana ba su damarsu da kuma kayan aiki.
Haka.
Za ki ga sun kuɓutar da mutane da aka so a garkuwa da su ko ma waɗanda aka yi garkuwa da su ɗin. To amma kuma bayan an yi nasarar, sai kuma ka ga 'yan ta'adda su kuma sun sake fitowa sun matsa ƙaimi. Sai ka ji wani wurin kuma sun kai hari sun kuma sake sace mutane.
Haka.
To wataƙila shi yasa mai girma shugaban ƙasa yanzu da ya samu dama sai ka ga ya saki irin wannan kalamai. Kuma yanzu kin ga kamar wannan da za ki ji ai Bayo Onanuga shi ne yake maganar.
Haka ne.
To amma kwanan nan kamar shi George Akume, kin ga ran Lahadi ya wakilci mai girma shugaban ƙasa a babbar majami'a ta ƙasa da ke Abuja, inda aka yi taron addu'o'i saboda ranar dimokuraɗiyya.
Haka. Da ke Abuja, haka. Haka ne.
To da George Akume ya je a madadin shugaban ƙasa, irin waɗannan maganganu su ya yi. Sannan kuma yanzu da sojoji suka yi wannan bajinta, a duk da haka dai shi George Akume, sakataren gwamnatin tarayya, shine wannan jawabi a madadin shugaban ƙasa. To kin ga ita kanta magana in aka ce daga bakin shugaban ƙasa ta fito, wakilinsa shine ko mataimakinsa ko chief of staff, wato babban hadimi a fadarsa, ko kuma sakataren gwamnati, to za ki ga tafi nauyi a kan ta mai magana da yawunsa.
Haka ne. Haka. Sosai.
Saboda mai magana da yawunsa dama yawanci za a ga cewa kawai martani ne yake mayarwa akan wani abu da ya shafi shugaban ƙasa.
Yake mayarwa.
Iyaka kawai ya sanar da shugaban ƙasa, shi kuma ya ce eh, shi kenan a yi.
Haka.
To amma in ka ji magana daga ofishin sakataren gwamnatin tarayya, to ka san lallai tana da nauyi sosai. Gwamnati ta yarda al'amarin yana da muhimmanci da ba za a bar wa masu magana a madadin shugaban ƙasa kawai su fitar da sanarwa ba.
Gaskiya ne.
To muna fata abin da shugaban ƙasa yake da nufi akan ƙasar nan game da tsaro, Allah ya taimake shi, mu kuma mu ci gaba da bashi goyon baya da ya masa addu'o'i da shi da jami'an tsaron mu.
Amin. Amin ya rabbi. Amin, amin, amin.
Na'am.
Amma baba, ban kafin ci gaba da wannan labari, kusan abin da ya shafi shi ma dai ta'addanci ne.
Mm.
A jiya na ga wani faifan bidiyo da yake yawo na cewar an kama waɗanda ake zargi da hannu a cikin sace yaran nan na jihar Edo, IOU, ɗaliban nan su shida wanda ake zargi, wanda har na ga bidiyon ma kamar mu a nan Muhasa Aliyu ya tura.
Mm. Mm. Mm.
To kuma sai nake ta gani a kafafen sada zumunta magana tana yawo cewar yanzu da a ce 'yan arewa ne suka yi wannan abu, to da tuni ya karaɗe kafafen sada zumunta, ana ta tura wannan ya tura wannan, amma kaga abin da ike su ya shafa, abin shiru kake ji har yanzu, ba maganar ma bata bazu ba.
Mm. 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 To a gaskiya ma sun ƙaryata wannan bidiyo.
Ba cewa ba su ba ne ba.
An ƙaryata shi da gwamnatin jihar Oyo da kuma manya-manyan jami'an gwamnati sun ƙaryata wannan bidiyo.
To.
A illa dai iyaka tun da kin san wani lokaci gwamnati in bata shirya labari ya fito waje ba, ya fito, to tana da tsari ta salo da take da shi na dakatar da bazuwarsa. In ya so daga baya in abu ya nuna, to sai a ƙyale bayan an gama duk waɗansu matakai da za a ɗauka.
Sai a saki. Bincike.
A kuma Hajiya Binta, kullum sai mun haƙura da zancen wane ɓangare abu ya faru, wane ɓangare ne bai faru ba.
Gaskiya ne.
Kamar yadda na sha faɗa, ta'addanci bai san yare ba, bai san addini ba, bai san a ina ka ɓullo ba.
Haka.
Ta'addancin nan tun da aka fara shi, Hajiya Binta, a arewa aka fi yinsa, amma a arewan bai ƙyale saraki ba, bai ƙyale mai kuɗi ba, bai ƙyale talaka ba, bai ƙyale 'yan makaranta da likitoci ba.
Haka. Ƙwarai da gaske. Haka ne. Ƙwarai. Kowa ma ya shafa.
Sannan yanzu har an kai ga sace tsohon Major General guda a rundunar sojan Najeriya.
Da matarsa ba. Wallahi kuwa baba.
Sarkin Gobir ya mutu a dalilin ta'addanci. Sarkin Bungudu Hassan Atto, wanda tsohon sakataren gwamnatin jihar Zamfara ne kuma tsohon ma'aikacin leƙen asiri na Najeriya NIA, bai tsira ba sai da 'yan bindiga suka sace shi daga Zamfara suka kawo shi Kaduna.
Haka ne.
Daga baya Allah ne ya sanya aka yi aka kuɓutar da shi.
Subhanallah.
Makarantu da ake kaiwa hari, an kaiwa na musulmi, an kaiwa na Kirista. Sannan yanzu ta'addancin nan Ya tafi kudancin Najeriya.
Haka ne.
Wataƙila da can masu yin ta'addancin nan ba su samu lagon da za su iya keta wannan yanki ba ne, sai yanzu suka samu dama. Muddin muka yadda 'yan ta'adda suka ji cewa muna cewa da kaza ya faru a wuri kaza za a fi ɗaukar mataki, in bai faru ba to sun samu galaba a kanmu mu 'yan Najeriya.
Mataki.
Sun karya lagonmu, sun shiga tsakaninmu, sun kuma gwara kanmu. Da haka wannan kanti nasara ce a wajensu.
Gaskiya ne. Haka ne.
Da haka dole 'yan ta'adda su fahimci 'yan Najeriya a dunkule muke, ba tare da bambancin addini ko kabila ko yanki ba.
Haka ne.
To shine za su ƙara tsorata cewa a shirye muke za mu tunkare su, mu murƙushe su da ƙarfin Allah.
Insha Allah.
Eh, dole mu haƙura da wannan.
Haka ne.
Mu yadda cewa ta'addanci zai iya taɓa kowa.
Haka ne.
Ba ruwansa da yare. Eh.
Haka ne. To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To a nan rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Edo ta yi nasarar damƙe wata mata da masoyinta a otal bayan ta ce an sace ta. Kuma har mijinta da 'ya'yanta da ke ƙasar waje sun tara naira miliyan 20 kuɗin fansa. An kama matar bayan tsauraran bincike ta hanyar bibiyar wani layin waya mai alaƙa da masu tattaunawa kan kuɗin fansar da ake amfani da shi. To kaji kuma wata sabuwa.
To Ka san, kin san shi ma wannan abu ne da aka daɗe. Ita masana'antar satan mutane ta zama wata masana'anta ce da hatta waɗanda ba sa cikin sana'ar su ma sun yadda ana amfani da su. Da mutum ya lura mahaifinsa na da kuɗi kuma a zatansa baya sakan masa yadda ya kamata, sai ya haɗa baki da waɗansu, sai a ce an sace shi.
Sai je ɓoye kansa.
An sha samun irin wannan.
Sosai.
Ko yarinya 'yar makaranta ta nemi pocket money da za ta tafi makaranta jami'a, baban ya saba ba ta 100,000 misali, sai ta yanzu ta zo ta nemi 500,000, sai ya ce ba zai iya ba saboda watakila ba ta yi bayani mai za ta yi da kuɗin ba. Ba wai don bayi su ba.
Sai ta je ta garkuwa da kanta.
Eh.
Sai ta je ta garkuwa da kanta.
Sai ta je ta ce an garkuwa da ita, sai su haɗa baki ma da saurayinta.
Eh, to ai wannan kamar garkuwa da kanta da kanta ta yi kenan.
Kwarai kuwa, an sha samun irin wannan. Ko miji ya yi ƙarya an garkuwa da shi, su haɗa baki da matarsa don samu kuɗi a wajen surukansa, iyayen matar kenan. Wataƙila su suna ganin a iyayen musu suna da kuɗi amma ba sa sakan musu yadda ya kamata.
Subhanallah.
Sun manta ya aka yi mutum ya wahala shi ya kai wannan matsayin har ya mallaki kuɗin.
Kuɗi dai, kuɗi dai baba.
Kuɗi dai ki ai shi ne duk musabbabin wannan rigimar da muke ciki.
Kuɗi dai.
Hatta masana'antar kidnapping din, abin da ya sa ta ki mutuwa ai saboda kuɗi.
Subhanallah.
Kwanan nan fa zancen ɗan majalisar tarayya wanda Allah ya masa rasuwa, Abba Anas, aka ce fa miliyan 100 aka nemi iyalinsa su kawo. Da ƙyar aka tattara miliyan 75. To duk mutum da yana zaune kawai ya riƙe bindiga yana daji, ya ce a turo masa da miliyan 100, ya ga ya samu miliyan 75, ai gobe na kusa da shi, shi kuma miliyan 200 zai nema.
Shi ma sai ya ce Kwarai da gaske, sai ya ce to tunda hanya ce ta samu, mu ma bari mu shiga.
To yanzu wanda suka kama wannan yaran da ake cewa an kawo, an nuna bidiyo an kawo mutum shida, biliyan 1 fa suka nema.
Allah ka kare mu. Subhanallah.
Biliyan 1 suka nema kuma a sakan musu waɗansu mutanen su. Kin san yanzu sun shigo da sabon tsari akan wannan sojan na Katsina, Rabe Abubakar, a kansa suka fara, har aka nuno shi da matarsa suna roƙon gwamnatin Katsina da ta tarayya su yadda su zo su zauna da su sulhu.
Suna magana sosai. Jiya ma na ga bidiyon.
To kin ga su a hannu suke, dole duk wani abu da aka ce su faɗa a bidiyo za su iya faɗa saboda su kuɓuta da kansu da halin da suke ciki.
Sosai. Kwarai da gaske.
‘'Ya'yansu da jikokinsu da masoyansu suna ci hankala sun tashi. Da haka duk abin da aka ce su faɗa, to da ai iyaka su karɓi kuɗi, su ce a sai musu babura, a kai musu ƙwaya, a kai musu giya katan kaza, ko a kai musu kayan abinci.
Kwarai da gaske. Kwarai.
To yanzu wannan biliyan 1 suke nema da Hilux guda biyu, sannan a sakan musu waɗansu mutanensu waɗanda suka yi gawurtattun 'yan ta'adda ne a duniya ma an san da su, da gwamnati ta kama kuma ta riƙe.
Sannan za su sake su.
Sannan za su sake su.
To ka duba yanzu dattijan nan ma baba da suka aka dinga yawo da su, eh.
Na Sokoto. Su da aka yadda a je a sulhu.
Su Aka an tuɓe musu jiki ba su ba a dai nuna dai suna dukan su ba dai, amma daga dukkan alamu dai sun sha wahala.
To ai mutum ma a ce ma an kama shi ma, Hajiya Binta. Yanzu fa a ɗakin da kake zaune a gidanka a ce kakka sake fitowa sai nan da kwana 3.
Saboda Allah.
Kai ki ga yadda ɗan adam zai galabaita.
Wallahi ba kaɗan Wallahi kuwa.
A ce ma ana tura maka abinci. Kana da ban ɗaki a ciki, kana da ruwa a ciki.
Tunda baka fito waje ba.
Tunda ba kai da kanka, kai sai ka kulla kanka a ɗaki daga safe har zuwa dare, in ba wani ne sa ka ba, baka damu ba.
Gaskiya.
Amma da zarar an tauye maka yanci, an ce kakka motsa daga nan zuwa can, to hankalin mutum zai tashi.
Dole za ka sha wahala, To balantana an kai ka guraren mutanen da kila wakala.
A ce an bakka ma a haka. To bari an kai mutum daji. To ga kwari, ga abubuwa, damuna ta sauka, baka san me zaka haɗu da shi a cikin dajin.
In suka sha ƙwayar su komai zai iya faruwa.
To To wannan shine.
Komai zai iya faruwa. To Allah Ubangiji ya rufe asiri, Allah ya kuɓutar da su.
Amin, amin.
Allah ya kare mu kuma ya tsare Amin ya rabbi, amin baba.
Amin, Allah kare al'umma gabaki ɗaya.
Rahotanni na cewa fasinjoji guda uku sun mutu bayan wani jirgin ƙasa ya sauka daga kan layinsa a hanyar Warri zuwa Itakpe cikin yankin Aboh na jihar Delta a kudancin Najeriya. Jirgin ƙasan an ba da rahoton ya tashi ne daga Itakpe a jihar Kogi zuwa Warri a yau, a jiya Litinin kenan, wanda lamarin ya janyo raunuka ga wasu fasinjoji da dama. Baba, ana yawan samun haɗarin jirgin ƙasa. Da a shekarar ma da ta gabata kaga sai da jirgi ya faɗi wanda ya ɗauki tsawon watanni aka zo aka gyara, aka gyara. Daga baya ba a yi sati ba ma, ina jin a sati ɗaya da gyara shi ma ya zo ya sake samun matsala. To kuma dai yanzu gashi wanda a wani labarin ma ni da na gani, ko da yake haka ne dai, gashi mutum uku har sun rasu, wanda ba a fiye samun ma jin irin hakan ba.
Kin san shi layin jirgi mai tafiyar sauri wanda aka yi tsakanin Abuja da Kaduna. To an yi shi kuma tsakanin Warri da Itakpe. Ita Itakpe a wata masana'a, wani gari ne da ke da masana'antar mulmula karafa a jihar Kogi. Kin san jihar Kogi ita ce mazaunin manyan masana'antun karafa na Najeriya da Ajaokuta da Itakpe. Kuma shi jirgin yana ɗaukar ma'aikata ne daga ko'ina a jihohin da suke makotaka da jihar Kogi. Saboda waɗansu ma'aikatan kin ga 'yan jihar Edo ne da 'yan jihar Delta. Kin ga ita Warri a jihar Delta take. Nan ce ma ɗaya daga cikin inda matatan man fetur na Najeriya suke. To kuma duk daga dukkan alamu shi matatan man fetur na Warri yana da wani aiki na kai tsaye tare da ita masana'antar mulmula karafa ta Itakpe. To yawanci wannan jirgi aikinsa, babban aikinsa shine jigilar ma'aikata daga Warri zuwa Itakpe. To kuma ita hukumar kula da layin dogo ta Najeriya ta wato Railway Corporation ya kamata ta nemo dalilan da ya sa jirage suke yawan sauka daga kan layin dogo.
Layin dogo.
Ya kamata injiniyoyi a dama da yawanci India a duniya ita ce ta kware da ita da China wajen harkar railway.
Haka.
Da haka kuma in ba Indiyawa ne suka yi shi ba, to Chinawa ne suka yi shi.
Yawanci duk abin
To ya kamata a nemo su a ga meye dalili.
Menene matsalar ba, me yake ja hakan?
Ya kuma dama irin wannan kwangila an yi ta akwai ai garanti da ake ba wani shekara da shekaru. Tunda an samu tsakanin Kaduna da Abuja, yanzu gashi an samu tsakanin Itakpe da Warri, to lallai akwai wata matsala.
Gaskiya kam.
Ya kamata a bincika a gano karafan da ake amfani da su masu inganci ne wajen shimfiɗa layin dogon, ko su taragan da suke hawa kan layin suna da wata matsala mai silibi wadda suke iya gocewa da kan
Ko wasu notuna ne suke fita ba.
Yawa suke kwancewa. To ya kamata lallai a bincika a gano dalili.
Gaskiya dai kam, saboda yawanci idan ma jirgin ya faɗi da wuya ka ji an ce an samu asarar rayuka, sai dai raunuka.
Sai raunuka.
Amma wannan karin kaga har da asarar rayuka.
Kaga har da Asarar rayuka.
Aka
To kuma titin jirgin ƙasa yana ɗaya daga cikin tsarin sufuri wanda mutane za su ka aminta da shi tsawon shekaru. In ban da harin da aka kai wa waɗansu fasinja tsakanin Abuja da Kaduna shine fara kawo a ayar tambaya akan amincin wannan tsari na sufuri. Kuma yana tsari ne mai ɗaukar kaya da yawa. Shi yasa da can kika ga su Turawa mulkin mallaka sun fi mai da hankali wajen yin layin dogo sanda suka zo Najeriya. Za ki ga daga nan haka tafi Guru a arewacin Najeriya, arewa maso gabas, kin ga layin dogo ne.
Haka ne.
Sauran wurare a jihohin Kaduna, a jihar Kaduna, yankunan Kaduna na yanzu irin su Manchok, irin su Kafanchan, irin su Ancau, duk zaka tarar da layin dogo ya keta. Duk saboda me? Saboda a riƙa safarar kayan amfanin gona da arewa ta shahara a lokacin. Kin ga ana ɗiban gyaɗa, ana ɗiban auduga, ana ɗiban fatu da kiraga daga nan arewa a kai su a tashar jirgin ruwa ta Legas, a kai ƙasashen waje. To duk wannan yasa kika ga waɗannan wurare sun shahara wajen harkar railway. To kuma a daɗin da wahala kai jirgi ya sauka daga kan layinsa.
Ina ina.
To me yasa yanzu Yawwa, kuma inganta ɓangaren yana rage yawan amfani da titunan mu su yi shekaru ba su lalace ba.
Kwarai da gaske. yake yawan faɗuwa? Sosai kuwa.
Saboda za a rage wannan manya-manyan tireloli da suke ɗiban siminti da rodi da manya-manyan kaya suna kara kaina tsakanin arewa da kudu. In dai railway ta inganta, to za ki ga irin waɗannan amfani da tituna ya ragu sosai.
Ya ragu sosai. Don ku ko da yaushe gashi nan cikin gyaran titi ake. Ko mu nan ma a cikin Kano ma ai misali wajen Geza wannan, ai naga akwai jirgin ƙasa da yake wucewa ta nan ya miƙe tafi su Jogana su ina ne ko baba, ai akwai hanyar jirgin ƙasa.
Eh, akwai.
Jogana, tabbas.
Akwai. Ai shine wanda yake tafiya Guru.
Yake tafiya Guru, ƙwarai ƙwarai da gaske.
Shine yake tafiya Guru a jihar Yobe.
To bari mu dan taɓa ɓangaren siyasa kuma. Jam'iyyar ADA a Najeriya ta shigar da sabuwar ƙara gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja, wanda ta buƙaci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta soke rajistar jam'iyyar adawa ta NDC bisa zargin an yi mata rajista ba bisa ƙa'ida ba. Wanda babu wannan na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan adawa, musamman magoya bayan Peter Obi da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ke ganin sun hau tudun mun tsira bayan ficewar su daga jam'iyyar ADC da
To kin ga wannan ai sabon salo ne.
To
a ce wata jam'iyya
shine ita ce za ta
ta kai ƙara a soke rajistar wata jam'iyya.
To ko mutanen ta ƙwace.
Wataƙila, ko kuma da can tare suke za su tafiya ɗaya, aka samu rarrabuwar kawuna, suka rabu, kuma suna sa ran in jigajigai sun zo, tunda jam'iyyarsu ta fi sauƙin faɗa, wataƙila ADA. Kin gane? Suna ganin za su fi kwashe manyan mutane da za a bari a APC ko PDP ko ADC. To sai suka ga maimakon haka, su Kwankwaso da su Peter Obi sun zaɓi NDC, wadda ita ce suke ganin kamar tana da tsarki sosai. To sai kuma kawai aka bullo musu ta bayan fage cewa in kun san wata, ba ku san wata ba. NDC da kuka shiga, ita ma za mu iya girgiza ƙarƙashinta ku faɗo. Kamar mutum ne ya hau bishiya, an ce je tsinko ya riƙa jehowa, to can sai a sare ƙarƙashin bishiyar, sai a zubo da shi. To gaskiya dai al'amarin siyasa ya ɗauki sabon salo, Hajiya Binta.
Sosai kuwa.
Da wahala yadda ake da yawan jam'iyyun nan, kaga mutum ya damu don ka shiga wata sabuwar jam'iyya ka raya ta, ya damu da kai. Inda kin ga da an yi haka a 2023, da NNPP bata ci zaɓe a Kano ba.
Sosai sosai kuwa.
Ita sai bayan ta ci zaɓen sannan rigingimu cikin gida suka kunno kai.
Suka fito, tunda ita ba a ma santa ba sai ma da ta ci zaɓen ma sannan ta daɗa suna ma.
Sosai kuwa.
Sosai kuwa. To baba, ko ganin haka ne yasa, saboda an ga cewa Peter Obi da Kwankwaso cewar su jigajigan 'yan siyasa ne, shi yasa ake ta samun wannan kare kai a
Shine dalili, saboda kin ga ai da can kin taɓa jin wata NDC bari a rigima a kanta?
Wala ba
a Kano ko takara? Kin ga ADC mun san da ita, Ibrahim Khalil ya sha takara a kanta. ADP mai littafi, Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, ya yi suna a cikinta, ko don waƙe-waƙe ma da aka yi masa a cikinta.
yayi Kwarai da gaske.
Kin gane?
Kwarai da gaske, amma NDC waye ya santa?
Sanannen jam'iyya ce ta al'ada ta mutanen Kano da Arewa. SDP ma, tunda an yi ta lokacin Babangida mai doki, ita ma kin ga mutanen Kano suna sane da ita.
An san da ita.
Amma NDC da su YPP da su ZLP da su waye, duk irin waɗannan.
Ai yawanci NDC ma sunanta bai sake fitowa amma sai lokacin ma da su Peter Obi suka koma cikin ta.
Sai da suka shiga Kuma duk da kin ga tsohon gwamnan jihar Bayelsa kuma sanata mai ci yanzu, Seriake Dickson, shine jagoranta.
Sai da suka shiga cikin
Amma duk da haka bata fito fili an santa ba.
Ina ina.
Sai yanzu. Kuma kin san shi ya tattaki takanas ta Kano da shi da Peter Obi suka kawo Kwankwaso ziyara a Kano a Bompai. Sannan suka tallata mata jam'iyyar. Daga baya a waye bakin zuwo da waye waya cikin jami'anta na ƙasa 'yan nan Kano suka sake neman madugun Kwankwasiya Rabiu Musa Kwankwaso, suka zauna da shi a Abuja, suka yi masa tayin jam'iyyar, musamman lokacin da suka ga ya fara tattara nasa ina su zai fita daga jam'iyyar ADC saboda rigingimun kotu da ya dabaibaye ta.
Kwarai da gaske, suna tsoron kai zai sake kafa wata sabuwar jam'iyyar tasa da shi yasa suka nemi a haɗe. To a nan jihar Kano kuma ga alama fa har yanzu baba, ƙura da ta turke a jam'iyyar ta NDC bata lafa ba. Kasancewar babu takamaiman cikakken bayani game da matsayar da aka cimma yayin wata ganawar da kusoshin jam'iyyar suka yi. Wannan na zuwa ne bayan da shugabancin jam'iyyar na shiyar Arewa maso yamma ya zargi tsohon gwamnan Kano Rabiu Musa Kwankwaso da ƙoƙarin ƙwace ragamar jam'iyyar, wanda abin da ya haifar da tattaunawa tsakanin ɓangarorin biyu, to amma babu tabbas ko an samu fahimtar juna.
To kin san ko san da Kwankwaso ya shiga NNPP, ai lokacin akwai shugabanta Hisham Habib a nan Kano. Ya so ya turje wa Kwankwaso a kan rabon mukamai ko ya tafi kotu. Sai mutane suka ba shawara cewa in dai ya bi Kwankwaso sau da kafa, to ba zai wulaƙanta ba idan NNPP ta samu gwamnati a Kano. Ya kuma haƙuran ya zauna, aka bashi mataimaki mai magana da yawun gwamnan jihar Kano. Akwai ran da ma shi ya zama mai magana da yawun gwamnan Kano lokacin da Sunusi Bature ya tafi aikin Maka. Daga baya, domin a saka masa da biyayya da yi, aka yi masa manajin darakta na gidan rediyo Kano. To amma waɗansu dalilai na aiki da kare ka'idojin aiki da aka zarge shi da su ya sa aka sauke shi daga wannan mukami. Amma kin ga bai ɗaga kara ba, ya ci gaba da zamansa a cikin jam'iyyar NNPP, yana ba da gudunmawa To amma yanzu su waɗannan sabbin a tsofaffin shugabannin NDC, lokacin da NDC ba a santa a Kano ba, su Husaini Isa Mai Riga, sai zamana su kuma bayan an yarjejeniya da su da Kwankwaso cewa wai za a raba mukamai, shi ya karɓi kashi 60, su su karɓi kashi 40. To yanzu suna zargin sa da cewa ya mamaye komai, ya cinye du.
To fa.
To ni a tunanina, tunda tsofaffin 'yan siyasa ne da suka daɗe suna gwagwarmaya, musamman shi Hussaini Isa Mai Riga, na san shi a matsayin ɗan gwagwarmaya jajirtacce mai aƙida. To na ɗauka zai zauna da shi da Rabi'u Musa Kwankwaso su fahimci juna. To Madugu, zan ci gaba da binka a jagoranci, musamman tunda an ban masa shugabancin jam'iyya, ba ƙwace daga hannunsa ba.
Kwarai da gaske. Kwarai.
Sai a ci gaba da zama a haka. Idan Allah ya sa an kai gaci, to shi kenan, na san zai iya samun wani babban mukami da zai sa wa ɗan huta daga wahalar da ya sha na rainon jam'iyyar NDC lokacin da kowa bai santa ba.
Haka ne.
To amma kuma sai kawai aka ji wata sanarwa daga wani waye Sarina. To shi ma Sarina da kin ga ƙasar Garko ce a jihar Kano.
Kwarai da gaske.
To kin ga abu ne na 'yan Kano, tuwo na maina ne. Ya kamata a ce sun haɗa kai tare da su Kwankwaso da suka shigo daga baya, da su Aminu Abdulsalam da su Gawuna, domin a gudu tare a tsira tare. Amma sai kuma ya zamana ana ta ƙoƙari a taka bakin faranti tun kafin ma a shiga zaɓen.
Tun kafin a shiga zaɓen. Kuma ni ina ganin babu fa mutumin da yake yayi shura, yayi suna a siyasa, wanda an riga an sani shi babba ne kuma ya sha jagorantar dama jam'iyyu, ya ce zai dawo, waɗanda suke a ƙasa da shi su ce za su jagorance shi. Ka san dole sai an samu wannan matsala.
Amma kuma shi kin ga Kwankwaso a nan, kin ga kamar a iya cewa ya yi bazata.
Haka ne.
Da ya ƙyale tsohon shugaba, musamman tsohon shugaba, ya ci gaba da shugabanci.
Haka ne.
Kin ga san da suka shiga ADC, Musa Sha'ibu Ungogo ai shine shugaba.
Kwarai da gaske, kuma bai ce komai ba. Bai ce komai ba.
Yau shi da Malam Ibrahim Khalil cewa suka yi duk abin da Kwankwaso yi, sun halarci wurin kuma sun yadda, sami ina wa ɗana. To amma abun mamaki, da Kwankwaso ya shiga NDC, na san jajircewar Mai Riga gaskiya ta fita Musa Ungogo.
Ok, ta wuta Ungo, shi shugaban Na da.
ADC na da. Yau shi yasa wataƙila a NDC din turjiyar da yi, shi yasa ma aka ce to har yanzu shine shugaban jam'iyya. To amma wataƙila sauran shugabanni na ƙasa duk an shatale shi, Kwankwaso ya kwashe su. To amma ni na san jigajigan shugabannin jam'iyyar NDC guda biyu da makusantan Usaini Isa Mai Riga ne, Abba Shehu Madaki da Mansur Adamu. To amma ban san sauran tsarin shugabancin ba. Duk waɗannan mutane da na sani kai tsaye, baka da baka, na sha zama da su a taro, na sha cin abinci tare da su. Da haka babu wanda zai gaya mun a su.
Ba wanda zai gaya maka halin su.
Eh, dukkan su ma sun yi. Shi Mai Riga SA, ƙaramin SA a gwamnatin Shekarau. Shi kuma Abba Shehu Madaki ya special advisor a gwamnatin Shekarau. Shi Mansur ne bai riƙe wani mukami ba a lokacin.
To bari mu je ga ƙasashen ƙetare. Shugaban Amurka Donald Trump ya jaddada cewa Prime Minister Isra'ila bai yi biris da umarninsa ba na dakatar da kai hari kan Iran a ranar Litinin. Wanda yake magana da manema labarai, Trump ya ce sai da aka harba makamai masu linzami sannan ya shaidawa Benjamin Netanyahu kada ya mayar da martani ga hare-haren Tehran. Wanda a yanzu dai Iran da Isra'ila sun dakatar da kai wa juna hare-hare, to amma sun yi gargaɗin cewa za su iya komawa faɗan idan lamarin ya sake taɓarɓarewa.
To, kin san dai duk inda kika ga America tana abu, to tana mara Isra'ila baya ne.
To.
Duk inda kika ga Isra'ila tana yin abu, to da sanin Amurka take yi.
To.
Ko da shugabannin ƙasashen sun faɗi mabambantan maganganu don duniya ta ji, to ba haka ba ne.
Ɗan juma da ɗan jummai ne.
Amerika ita ce Isra'ila.
To.
Isra'ila ita ce Amerika. Kuma duk sanda kika ga Amerika ta matsa wata ƙasa, to tana ganin wannan ƙasar ba ta shiri ne da Isra'ila.
To.
Saboda ita wanzuwar Isra'ila a kusan wanzuwar Amerika ce a doron duniya. Su Yahudawa kusan an ce su ne ƙashin bayan kafa kowace irin gwamnati a Amerika. Kuma duk wata gwamnati a Amerika da kika ga an kifar da ita, to ana ganin ta kauce wa muradan Yahudawa ne.
To.
John Kennedy da aka kashe shi 1963, ana zargin Yahudawa ne na wannan lokaci suke ganin ya zo da wani salon mulki da ba za a yi tashe-tashen hankula a duniya ba. In ko ba a yi tashe-tashen hankula a duniya ba, to kamfanonin kera makamai mallakin Yahudawan duniya ba za su yi ciniki ba.
To.
Da haka aka ga dacewar a kau da shi daga kan mulki, Saboda Yahuda samu abin da suke so. A Bill Clinton da ya hau mulki, shi ma sai a ga ɗan jam'iyyar Democrat ne mai ra'ayin zauna lafiya da sauran ƙasashen duniya, musamman ƙasashe masu tasowa. Sai aka bincika aka ga menene abin da ya fi rauni a kai, sai aka ga mutum ne mai yawan kula mata. Da haka sai aka samu wata Monica Lewinsky, wata kyakkyawan mace, sai aka tura ta ta je ta internship a fadar White House. Internship shine kamar 'yan IT ɗin nan da suke zuwa mana daga makarantu, sun karanta mass comm, zo mu zauna da su su koyi aiki.
Haka ne.
To ta je internship, sai ya zamana saboda ana son lalle sai ta kusanci shugaban ƙasa kuma ta ɗauki hankalinsa, sai aka san yadda aka yi a tsarin fadar White House, aikinta ya zamana tana aiki kai tsaye da shugaban ƙasa. In ba da haka ba, ya ɗan IT a gidan gwamnatin Amerika a ce kuma har sai ya je kusa da shugaban ƙasa?
Shi ne ai. Sai ya je kusa da shugaban ƙasa, in dai daman ba akwai wata maƙarƙashiya a ƙasa ba.
In ba wata a ƙasa. Ya zama na da ta je ta yi kuma nasarar ɗaukar hankalin Clinton. Daga nan sai aka so a sa wuta a cikin gidan Clinton, ma'ana a family ɗinsa. Ita Hillary Clinton matarsa, sai aka so a tunzura ta a ce ai mijinta yana cin amana saboda ya ga wata sabuwar yarinya da sauransu, wanda abun kunya ne a wajensu a kwarzanta na a duniya.
Yana tare da waccan Monica,
To amma cikin ikon Allah sai Hillary Clinton sai ta sace su, sai ta goyi bayan mijinta, ta ce ba zai ba, ba halinsa ba ne, tun da ta san shi ya aure ta ba haka yake ba, don haka ba zai fara yau ba. Wannan ne ya rusa tsarin Yahuda akan yadda za su damalmala Clinton da iyalinsa cikin wani abun kunya wanda zai tilasta masa ya sauka da kan mulki. Su suna da hanyoyi daban-daban.
Subhanallah. In aka bi wancan bai ba, sai a ƙara bullo da wancan.
Sai a bi wancan hanyar. To daga nan misalai suna nan da yawa, amma magana dai ita ce kullum Yahuda su ne suke kula da mafi yawan tattalin arzikin duniya, musamman a kamfanonin da suke ma'amala da kuɗi, bankuna da kuma kamfanonin kera makamai. Da haka su suke da ruwa da tsaki wajen naɗa waye zai zama shugaban ƙasa a Amurka. Shi kuma ya hau dole ya kare muradunsu saboda su suka ɗora shi. To yanzu ana ganin cewa kamar akwai wata jiƙaƙƙiya ne tsakanin Trump da Netanyahu.
Da Netanyahu Ba haka bane.
To ba haka bane. Babu wata jiƙaƙƙiya.
Suna yi ne dai kawai saboda a ɗauke hankalin mutane duniya.
Hankalin mutanen Yawwa. Suna wani shirin a ƙarƙashin ƙasa, wataƙila na afka Iran lokacin da bata shirya ba.
Kwarai da gaske. Dan ni wani jiya ma da na je yana magana yana cewa kin ji kuma wani abin da ya faru, wai kuma wai tsakanin wai Iran da Isra'ila ake so wai a haɗe a yi shiri.
Ake tsagaita buɗe wuta. To ai ita kuma Isra'ila ba ta son Iran ta shiga faɗan da ita ƙasar Yahudu take yi da Hezbollah, waɗanda su kuma suna Lebanon suna zaune. Shi yasa take yawan kai hari Lebanon. Kuma kusan da aka tsagaita wuta tsakanin America da Iran, ai ita Isra'ila bata daina kai hari Beirut, babban birnin ƙasar Lebanon ba.
Kwarai da gaske.
Da aka yi magana sai suka ce ai bai shafi rigimar Amurka da Iran ba, wannan tasu ce da su da 'yan Hezbollah.
To fa. Kai. Wannan abu nasu.
Cikumar ɗan duniya ce.
Cikumar ɗan duniya gaskiya kan.
Hajiya Binta. Sai an samu masana diplomasiya.
Ba in ba irin nakun ba da kuka san me yake wannan, ku warware mana mu ji, ku yi mana sharhi, ku yi mana fashin baki, mu fahimta mu gane. Ai mu sai mu ce to ai kuma sun yi amansa sun lashe, sai kuma mu je mun kama murna ai yau ga Isra'ila da Amerika sun samu rikici.
ganin wani abu a sama-sama tsakanin Amurka da Isra'ila ka fara murna. Abinda kawai zai iya faruwa, wataƙila idan Amurka ta gaji da tsarin Netanyahu, to za ta yi amfani da waɗansu manya-manyan kamfanonin Yahudawan a shatale shi daga mulki. Saboda ai Netanyahu shine mafi daɗewar shugaba a Isra'ila. Tun fa ina aikin banki, Hajiya Binta.
Yake a kai.
Tun saboda abin da ya sa ban manta ba, akwai shugaban da ya matsa mana muna aikin banki, sunan Netanyahu muka sa masa. Shi yasa na ke auna daɗewar Netanyahu.
Wato su dai kawai mutum idan ya riga ya hau mulki sai ranar ta Allah ta kasance ko kuma an gaji da mulkin.
To ai kin ga tun da yana abin da suke so, yana abin da America take so, America kuma tana son sa.
tsawon mulkin nasa.
Kin ga shugabanni nawa ya zauna da su?
Gaskiya
Suna da yawa shugabannin Amurka. Ina ganin tun su George Bush babba, da ɗansa ɗaya George Bush ɗin da ya gaje shi, da su Clinton da su Obama, duk sun zauna da Netanyahu.
Duk wanda ya zo sai ya dora akan abin da ɗan uwansa ya yi.
Ga shi kansa Trump ya zo tenuwa farko.
Tenuwa farko ya zauna da shi, ya sake dawowa.
Wannan Joe Biden ya gaje shi, ya sauka.
Sannan Trump ya sake dawowa. Aƙalla Netanyahu ya yi zamani da shugabannin Amurka wajen guda bakwai.
To fa.
Su suna demokradiyya, suna canjawa, ba za ka wuce shekaru 8 kana mulki ba, amma Isra'ila tana ta yin mulki na dindindin. Amma kin ga yanzu a duniya ai ba zancen yawa Netanyahu ya daɗe mulki, sai dai a ce Yoweri Museveni na Uganda shekararsa 41 na mulki. A Paul Biya na Kamaru shi ma ya daɗe, amma ba a zancen Isra'ila. Ko kin taɓa jin Saudiya an ce a yi demokradiyya?
Ina.
Su ma da yake Amerika tana son su kuma suna hulɗa tare, ba a taɓa cewa gawa ne yake kan kadan sarauta tsawon shekaru ba.
Kwarai da gaske. To, Allah ya sa mu dace.